To, da fari da wa muke tare a daidai wannan lokaci?
Kuna tare da Babangida Usman.
Da ƙwace unguwa?
Daga unguwar Zuwa Ciki.
Malam Babangida, baka da lafiya ne?
Lafiya ta lau.
To, me ya faru?
Abin da ya faru shine wannan mun dan gwada wata fasahar mu ne. Wato wannan gado ne kuma kujera ne wanda za a duba misalin mara lafiya a kai, ko irin misali masu wajen scanning da za su iya amfani da shi wajen mara lafiya ya hau, in suka so, in a zaune ne, in a kwance ne, za su kwantar da shi.
Ta yaya za a kwantar ko a?
Yawwa, yanzu misali nan yana matsayin gado ne. To, ga madannin yana daga ɓarin dama ne wanda za a yi amfani da shi wajen sarrafa gadon.
To, ɗan gwadawa masu kallon mu su gani.
To, misali yanzu yana kwance yana matsayin gado. To, yanzu zan dawo da shi ya koma kujera. Misali yanda yake dawowa, yanda yake dawowa, yanda yake dawowa zuwa kujera, yanda yake dawowa, yanda yake dawowa, yana dawowa zuwa kujera, zuwa kujera. To, bayan ya tsaya a matsayin kujera, sai ƙasan, wato kafan inda zai koma shi kuma ƙasa.
Kamar kujera dai ta marasa lafiya da ake tura asibiti kenan.
Eh, a gani yana koma har zuwa wannan ƙadamin ya koma nan, yanzu ya zama kujera. Za a iya misali a tura mutum a kai, a kai shi inda zai je, ko kuma inda mai buƙatan cewa da wuta yake so ya yi gudanar da tafiyan keken, to ana iya haɗa wuta domin tafiyan keken. Amma wannan manual ne wanda zai tafi da tura shi za a yi, ba wuta ba ne a tafiyarsa.
Kamar yaya kenan? Shi wannan tura shi za a yi?
Eh.
Misali yanzu akwai yiwuwar idan an abin nan an baka dama za ka iya samar da inda zai zama da remote za a yi amfani da shi kenan a?
Eh, tabbas, in mutum ya kasance yana da buƙatar hakan, to hakan zai iya yiwuwa.
Misali an kai tsawon wani lokaci ana haɗa wannan abu?
Eh, kamar yadda na yi bayani, mun share wajen wata 2 muna nazari a kan shi, sannan kuma mun ɗauki wajen sati guda kenan na gani muna haɗa shi har aka kai ga wannan ƙadamin ya zamanto cewa mun riga da mun haɗa shi.
To, mun gode, Malam Babangida.
Yanzu kamar misali zan maida ma shi zuwa gado.
Gado na.
Eh, ga yanzu nan bayan misali zai kwanta, yana kwanciya, yana kwanciya. Madannin na ɓarin hannuna na dama. A gani yana kwanciya, ya kwanta ya tafi gado, sai ƙasan shi inda yake tahowa, yake tahowa, yake tahowa, ya ji kasa shi zuwa komawan shi gado. Ya tafi gadon shi wanda batir ne yake amfani da shi. Inda an caja batirin, akwai socket na wuta da za a haɗa a cikin batir ɗin wanda za a riƙa mishi caji, wanda in ya zamanto batirin ya cika, to zai iya samun 24 hours ana amfani da shi ba tare da an mishi caji.
To, muna godiya, Malam Babangida. To, da fari da wa muke tare?
To, kana tare da Babangida.
Babangida wa?
Babangida Usman.
Kuma daga wace unguwa?
Daga unguwar Zuwa Ciki.
To, yanzu wannan me masu kallon mu suke gani da idanunsu?
Eh, wannan abin da muka yi shine mun yi wani mashin ne, in ce simple mashin za a kira shi a turance, saboda mashin ne wanda ya kasance ko da mara lafiya misali za a ɗora a kai domin a duba lafiyarsa, a ɗaga shi, a tura shi zuwa inda zai je, duka yana kai. In aka so ya kwanta, za a yi amfani da wannan keken misali, ko in ce gadon, domin kwantar da shi, sannan a tada shi ya zama kujera, a tura shi zuwa inda za a je a sauke shi, sai a sauke.
Misali kamar gado na asibiti na marasa lafiya kake nufi kenan?
Yawwa, misali na marasa lafiya wanda kamar dakta zai duba shi. Eh, za a iya amfani da wannan.
Ba sai mutane sun tura ba, kawai na'ura ce za ta.
Yawwa, ba sai mutane sun tura ba.
Remote za a yi amfani da shi idan misali kamar daga bakin wall hakan nan zuwa ciki inda dakta yake, to za a iya misali a tura a sa keken ya tafi zuwa wannan wajen, ya kai shi zuwa wajen dakta daga bakin ƙofa. Misali dakta zai iya wannan control din keken ya fita, mutum ya hawo kai ya dawo mar da shi wajen dakta, dakta ya kwantar da shi akan keken ba tare da ya taba shi ko ya tsaya ya sa ƙarfin shi ba.
Daga wace ƙasa aka yi wannan?
Wannan Najeriya ne.
Waye ya yi shi?
Wanda ya yi shi ni na yi shi.
To, sai ka gwada wa masu kallon mu da sauraron mu su ga yadda ake.
To yanzu kamar yadda kuke gani da sauraro cewa haka yanzu ya tsaya a matsayin kaman keke ne kuma kujera ne.
Na marasa lafiya.
Na marasa lafiya. Yanzu misali mara lafiya idan ya zo zai zauna tashin farko a kai kenan, ga wajen da zai sa kafafuwan shi. So yana taka kafansa zai zauna, zai ɗaura duwawun shi nan ya zauna. Da ya zauna kawai in ana buƙatan ya kwanta, sai dakta ya taɓa wannan magannan, ka gan su kamar haka. Zai taɓa ya ɗaga mar kafansa tukunna. Tashin farko zai ɗaga shi. In ya ɗaga shi ya zamanto ya zauna, ƙafafuwansa sun miƙe, to sai ya kwantar da shi. Misali shi dakta.
Wato can bayan ma ana kwantar da shi.
Eh, bayan kwanta yake yanda yake kasancewa ya zamanto gado. Kaga misalinsa, kaga inda yake sauka, kaga yanda yake sauka, ka gani. To in ya zo matakin haka, to ya riga da ya zamanto gado kenan.
Cikakke.
Cikakken gado wanda dakta zai iya zuwa ya duba mara lafiya a kai.
To misali su waɗannan na'urori ba mu sani ba kai ka haɗa su ko kuma dai kawai 'yan dabarunku ne na Malam Bahaushe?
Eh, masha Allah, wannan na yi amfani da wasu moto ne da suke cikin mota, ainihin mota wato. Daga cikinta na samu waɗannan injunan da na sa su har suke aiki da batir. Kuma batirin ma za a haɗa, yana da wajen caji da yake amfani a cikin socket na bango wanda za a iya sawa ya yi caji batir ɗin, a yi amfani da shi na tsawon wajen 24 hours.
Batiri na mota ne ko na rediyo da ake sayarwa a shago?
A'a, batir ne kwatan misali na mota kamar 50 amps.
Yana jan wuta ne sosai ko kuma?
A'a, baya jan wuta sosai. Batir ɗin zai iya yin 24 hours.
Shi kadai ko ba tare da an caza shi ba?
Ba tare da an caza shi ba, in aka mar caji ya cika.
Yanzu wannan an gama komai ne ko kuma ya batun?
A'a, wannan ba a ƙarasa shi ba saboda nan akwai katifa da katako da za a shimfiɗa mishi a nan da nan, sannan nan akwai wani fulo da yake nan ɗan ƙarami misali wanda ko a zaune mutum yake zai tallafe mishi ƙeyan shi. Idan kuma ya zamanto cewa ya kwanta ne ma, wannan zai iya tallafo kan shi, ko kuma in dakta na buƙata ya ɗan ɗago kan mutum, to zai iya amfani da wannan madannin sai ya ɗan ɗago kan shi kaɗan dan yanda zai duba shi in abu ya shafi misali kamar cikinsa haka zai iya duba shi, to zai iya amfani da wannan.
Misali to tunda iya tayarwa da kwantarwa kake maganar zai iya yi da kansa ko ya amfani da na'ura, ya batun turawa, tunda su mafi yawanci irin waɗannan kekunan na asibiti duk tura su ake yi?
Eh, to wannan bi ma'ana shine mukan iya yi mishi idan mutum ya kasance ana buƙatan cewa turawan za a yi, za mu iya barin shi a turawan. Idan kuma buƙatan ya zamanto kamar ana buƙatan mai buƙatan cewa da na'ura zai yi amfani, to za mu iya haɗa ma injin na'ura mai remote control.
Ta ƙasa kenan ya zama dukka da abin nan wannan abar da remote ɗin za a iya control ɗin sai tafi ko ina kake Eh.
Eh, ƙasan ba. Ƙafafuwan za a yi control nashi da remote don ya je inda ake so ya je.
A ƙaddara misali mahukuntan Kumbotso, Kano da Najeriya kuma duniya gaba ɗaya sun ga wannan sabuwar fasaha taka, duba da kusan na iya cewa kamar na masu jajayen kunnuwa ka aro, wane fata kake da shi gare su?
To, fatan da muke da shi gare su, wannan abu dai ka gani sai da muka yi ƙoƙari muka jajirce, muka sa kuɗinmu, muka sa ƙoƙarinmu, muka ba da lokacinmu, muka bar uzurrukanmu domin mu ga menene za mu yi wanda zai kawo ci gaba dangane da al'umma na ƙasa baki ɗaya.
Ka kai tsawon wani lokaci kana wannan aiki?
Eh, wannan na yi nazarin shi da bai wuce na irin tsawon wata 2 ba hakan nan na yi nazarinsa. So da na fara haɗa shi kuma aƙalla yanzu ya ɗauke ni kwana 5 kenan zuwa 6 ina haɗa shi. Yau shine kwana na 6 da nake haɗa shi.
A taƙaice kwana 7 yakan iya isa ta in haɗa shi baki ɗayansa.
Misali, ban sani ba, maybe za ta iya ka gamu da wasu matsaloli kamar na rasa wasu kayan aikin tun da yanzu aka fara abun. Ban sani ba ko wannan yana cikin abubuwan da isa aka samu tsaiko, ko kuma dole sai an ɗauki tsawon wannan lokacin za a iya haɗa kowane guda ɗaya.
Yau abin da yake faruwa a nan shine tsaikon da na fuskanta kamar na mai wayarin ne. Misali, na fuskanci tsaikon shi, in ce da Allah zo ka duba mini wayarin ɗin da na haɗa inji na komai, zo duba min wayarin ɗin, yaya, ina ne positive nashi, ina ne negative nashi, misali ina za mu haɗa mishi wutan shi. To su ne na fuskanci tsaiko ta ɓangaren su. Sai kuma misalin da na zo na haɗa shi injin ɗin, sai ya zamanto cewa wani injin ɗin idan na sa, kafin dai in kai ga macin haka, sai da na gwada injuna daban-daban har Allah ya sa na samu wani inji daga jikin mota wanda ya zamanto cewa shine tabbas zai yi. Ko da yanzu wani misali zan yi, to tabbaci ina da tabbas na me da me zan samu in haɗa shi.
Yanzu misali, a ƙaddara Bashir yana so a haɗa masa wannan, kamar nawa zai iya kashewa?
Eto, wannan tunda kaga wannan haɗi ne na farko, kuma abu ne wanda muka tsaya muka ta yin su, sai mun zauna mun lissafa, misali mu ga menene abin da muka kashe a kai, kafin nan sai mu iya cewa to ga yanda za mu iya wa mutum in yana buƙata.
Yanzu a ƙarshe, wane saƙo kake da shi ga dukkan waɗanda suka kalli wannan?
E, saƙona a gare su shine muna buƙatar dukkan abin da za mu yi, al'ummarmu mu kasance muna kishin 'yan uwanmu. Abin da nake nufi da kishin 'yan uwanmu shine kaga kwatankwacin wannan abun, sai dai in wasu manyan asibitocinmu su fita su nemo shi, duk da akwai ƙarancin su ma a haka, dan ana sayan su da kuɗaɗe masu tsada.
Na ƙasar wajen kenan.
Na ƙasashen waje. To kamar namu mu kuma ba zai taɓa kai kwatankwacin ma kuɗin wannan ba, kuma za a yi shi da inganci, don kaya ne masu inganci za a same shi mai tabbaci a kai.
To, ƙarƙare mana da kwantar da shi kamar inda ka tayar wa masu kallon mu suka gani.
To yanzu an ga misalin wannan da bayan nan da yake ya koma gado, yanzu zai dawo kujerar shi. Ka gani? Kaga yanzu haka ya dawo kujera. Kuma tabbacin da muke da shi shine yanda bayan nan da ya dawo yanzu ya tsaya a kujera, misali in ya koma, ko da a ce mutum ya motsa ne, to yana da ƙarfin da zai riƙe kansa ba tare da ya iya kwantawa ba, ko a yi tunanin za a samar wani abin da zai tokare shi ba. A'a, injin na da ƙarfin da zai riƙe kanshi da kanshi. Shine abin da yake tafiya dangane da al'amarin wannan bayan nan. Kuma ƙasan ɗin da ya kasance in mutum na buƙata za a iya yin adjust nashi.
Ya matsar da shi
zuwa mataki mataki. Yanzu misali kaga haka, misali wani mataki ne wanda aka tsaye shi, kuma ya tsaya a haka kenan, ba zai sauka ba har sai ka taɓa wannan madannin ka matsar da shi kafin ya motsa. Amma domin mutum ya hau ya ce ya danne shi ya koma, ba zai koma ba, sai dai ya tsaya a yanda yake a gani har sai yanda ka so ya tsaya. Ba wai a'a da ka taɓa zai koma ba, a'a, sai yanda ka so ya tsaya haka zai tsaya. Kaga ga level ɗin tsayuwarsa, kuma kaga ga mafitar kari da aka yi mishi, saboda idan ya kasance mutum zai hau da ƙarfinsa, to akwai makarin da zai yi da shi.
To yanzu a ƙaddara misali babu wutar ko cajin batirin ya ƙare, za a iya sauke shi ko a ɗaga nan da hannu, ko kuma dole sai dai da
A'a, bil haƙiƙa yana buƙatan batir ɗin. Ka san batir ɗin da ke inda yake zaune, za a iya koyaushe in ma buƙatan batiri ne na haya za a yi abu da shi, za a iya cire wannan batir ɗin a kai shi wajen caji a ba su, sai a karɓo nasu na haya a zo a sa a yi amfani da za a yi kafin naka ya yi caji a dawo da shi, in misali ba a samu caji ba da aka tara mishi ya zo ya ƙare.
To mun gode, Malam Babangida.